A cikin labaran za a ji cewa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi alkawarin cewa za ta yi nazari akan buƙatar majalisar harkokin addinai ta ƙasa dangane da janye yajin aikin da take gudanarwa. Jam'iyyar APC ta tsayar da ranar tantance masu neman takarar shugaban ƙasa. 'Yan ta'adda sun saki wata mai ɗauke da juna biyu daga cikin fasinjojin jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna da aka yi garkuwa da su. A ƙetare ko an zaɓi Sheikh Muhammad bin Zayed a matsayin shugaban haɗaɗɗiyar daular Larabawa bayan mutuwar ɗan uwansa. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Lahadi 14 ga watan Shawwal shekara 1443 bayan hijira. Tafiyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 15 ga watan Mayu na shekarar 2022 miladiya. Sai ta zama domin jin cikakkun labaran. Ƙungiyar malaman jami'o ta ƙasa ASUU ta bayyana cewa akwai yiwuwar za ta iya amsa roƙon da majalisar harkokin addinai ta ƙasa ta yi akan buƙatar janye yajin aikin da ƙungiyar ke yi. Shugaban ƙungiyar ta ASUU Emmanuel Osodeke shine ya bayyana hakan a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Twitter. Ya ce ƙungiyar za ta yi la'akari da roƙon tare da bayyana matsayarta da ta ɗauka. Ya kuma tabbatar da cewa majalisar harkokin addinai ta bakin shugabanta mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya roƙi ƙungiyar ta ASUU akan ta janye yajin aikin, sai dai kuma Oshodeke bai bayyana lokacin da ƙungiyar za ta yanke hukunci dangane da buƙatar ba. To a fagen siyasa kuwa, jam'iyyar APC ta tsaye da ranar 23 ga watan Mayu domin tantance masu neman takarar shugaban ƙasa a babban zaɓen shekarar 2023 ƙarƙashin inuwar jam'iyyar. Sakataren jam'iyyar na ƙasa Alhaji Suleiman Argungun shine bayyana hakan jiya a birnin tarayya Abuja, lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai jim kaɗan bayan ƙaddamar da kwamitin shugabanni da sakatarorin kwamitin tantance 'yan takarar majalisar wakilai da majalisar dattijai da kuma masu neman takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar. Rahotanni da sun bayyana cewar za a gudanar da babban taron jam'iyyar APC na musamman kan zaɓen fitar da gwani na 'yan takarar shugaban ƙasa ranar 30 ga watan Mayu zuwa 1 ga watan Yuni. Sakataren ya bayyana cewa zuwa yanzu jam'iyyar ta tantance 'yan takarar shugaban ƙasa 28, inda ya bayyana cewa waɗansu 'yan takara sun fara janye ƙudurinsu. To dai cikin labaran na barka da asuba a wannan lokaci za mu dawo birnin Kano, inda rahotonmu na musamman na wannan mako ya nazari dangane da matsaloli na laifuka da ƙananan yara ke aikatawa. Duk da kasancewar Kano a matsayin ɗaya daga cikin jihohi da suka fi zaman lafiya a ƙasar nan, sai dai al'amarin tsaro a jihar Kano na fuskantar barazana matuƙa sakamakon ƙaruwar matsalar ƙananan yara masu aikata laifuka, al'amarin da ya ɗauki tsawon shekaru ba tare da samun mafita ba. Daga aikata ƙananan laifuka a unguwanni da cikin gida, sannan a hankali miyagun ayyuka na yaran sun fara zama manyan laifuka kamar su kisan kai da cin zarafi da fashi da makami da ayyukan daba da dai sauransu. Saboda haka a rahotonmu na musamman na wannan mako da wakilinmu Mary Emmanuel ta haɗa mana, ta yi nazari dangane da munin al'amarin da kuma irin matsalolin da ke haifarwa, har ma da irin hanyoyin da za a bi domin magance matsalar. Ga Kamaluddin Muhammad da fasarar rahoton.
A duk lokacin da aka aikata laifi irin wannan na rashin tausayi, za a yi tsammanin wanda ya aikata laifin mutum ne mai matsakaicin shekaru wanda ya gaza cimma burinsa na rayuwa. Amma abin mamakin shine galibin waɗanda ke shiga ayyukan daba tare da tada hankalin waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a nan Kano, yara ne waɗanda ba su wuce shekarun makaranta ba. A wata takaddama tsakaninsa da abokinsa a ƙaramar hukumar Ɗanbantan jihar Kano, wani matashi ɗan kimanin shekaru 14 ya sanya rayuwarsa a tsaka mai wuya bayan da ya kashe wani da dutse, duk da cewa ba da gangan ya aikata hakan ba.
Na nan unguwar da nan unguwar sai aka ringa wasan jefe jefe, aka jefe wani kuma ya faɗi mutu. A duk yaron unguwar mu an yi fada, duk sun gudu. Ni ina fitowa aka kamo ni.
Shi ma wani matashi ɗan shekaru 15 ya haɗa baki da wani babban mutum inda suka yi fashi a wani gida da ke Ɗorayi.
Gida aka haura aka ɗiba musu waya da kuɗi. Ni wani ban haura mai da kayan waje. Da na ɗauko mai, sai da na fito sai security suka kama ni.
Yana ɗan shekaru 16, wani matashi ya gamu da gamansa Kasancewarsa ƙwararren ɓarawon babur, duk da cewa ya ɗauki tsawon lokaci yana aikata wannan sana'a.
Ƙofar gidan da baburin yake sai ya kirawo ni ya ce zo baburin nan za ka ɗan tura min biyo ni a baya. Sai muna shan kwana sun biyo mu a baya suna cewa wait wait wait, sai ya sauka sai ya shiga lungu sai ya ce ina tafiya, sai suka zo suka kama ni suka ce ai ɗaukan musu babur mu kai.
Girman al'amarin ya ƙara fitowa fili bayan da wata ƙididdiga mai cike da tada hankali da hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa reshen jihar Kano ta fitar, da ke nuna cewa akalla yara 30 ake samu na shiga ayyukan laifuka a kowanne wata tun farkon wannan shekarar. A zantawarsa da Arewa Rediyo, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa laifukan da suka hada da daba da sata da kuma kisan kai galibi an fi samun su a matasa 'yan shekaru 10 zuwa shekara 17.
Muna samun korafe-korafe da dama wanda yake hada da ƙananan mutum. Laifukan da suka fi shiga musamman shine harka irin na kwacen waya da ake a cikin gari da harka ta daba. Zaki gansu da makamai. A wannan shekara mun samu kisan kai da aka yi wanda akwai ƙananan yara wanda shekarun su bai kai 18, wanda su ma duka an gudanar da bincike an gurfanar a gaban kotu.
Menene dalilan da ke sa ake samun yawaitar shigar yara ire-iren waɗannan ayyuka marasa daɗi a nan Kano? Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa a nan Kano, Shehu Abdullahi, ya bayyana mana abubuwan da yake gani suke haddasa hakan.
Gaza ɗaukan nauyin iyalin. Wannan matsala ce ana samun shugaban iyali ya ki ɗaukar ɗawainiyar iyalin, shi ma yana sa yaran nan su fita su fara neman mafita a rayuwarsu.
A nasa ɓangaren, kwantarola mai kula da gidan ajiye yara masu aikata laifi na Goron Dutse, Musa Idris Tarauni, ya jaddada cewa a kullum ana ci gaba da tsare yara ƙanana a gidan gyaran hali. Kazalika ya bayyana hanyoyin da suke bi wajen sauya tunanin yaran kafin su sake komawa cikin al'umma.
Ta ɓangaren koyawa yara yadda za su zauna su amfani kansu kuma su amfani al'umma, muna da ɓangare na wanda ake cewa guidance and counseling. Shi wannan ɓangare shine wanda muke koyawa yara tarbiyya. Sannan muna da ɓangare na ilimi, shine wanda ake koya musu ilimin addini da ilimin boko ko da sun bar wannan gida da sun koma cikin al'umma.
Shi ma da yake jawabi, mataimakin darekta na Legal Aid, Barista Muktar Labaran Usman Kabo, ya ce matasan da ba su kai shekaru 18 ba ana ajiye su ne a gidan ajiyan yara daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da shari'o'insu, kasancewar ba su kai shekarun da za a tuhume su da manya-manyan laifuka ba.
Dan yaro ana tuhumarsa da laifukan nan dan ba da wani babba a ciki ba. Lokacin da ya yi laifin akan duba shin a lokacin ya kai minzan ya yi laifin da za a sa shi ba shi hukuncin yadda ake hukunta manya, ba zai yiwu ba. Amma dai buka ba za ta bashe ta ba, za su ajiye shi gurin yara har a nemi lokacin da cajin zai fito. Amma akwai sharadi, dan dai ya yi laifi ne wanda ya balaga, doka za ta hukunta shi yadda aka yi kwatankwacin abin da ya yi.
Yawan matasa na iya zama matsala idan ba a sanya rayuwarsu a tafarkin da ya kamata ba, don haka akwai buƙatar ɗaukacin masu ruwa da tsaki su haɗa hannu wuri guda don magance yadda kullum ƙananan yara ke aikata laifuka, wanda yin hakan zai tabbatar da muradin ganin sun zama nagari kuma manyan gobe.
A gaida Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton Mary Emmanuel. Yanzu labarin zai koma fagen siyasa, inda uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari ta roƙi jam'iyyar APC akan kada ta ba da fam ɗin tsayawa takara kyauta a matsayin wata dabara ta tsame mata ko kuma yi wa matan wariyar launi domin neman shiga takarar manyan mukamai. Aisha Buhari ta yi wannan tsokaci ne a ranar Asabar wajen taron mata na sama da mata akalla 700 na jam'iyyar APC a babban ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Mato mata dai masu sha'awar tikitin tsayawa takara ƙarƙashin jam'iyyar APC sun biya kuɗin na gani ina so ne kawai, yayin da aka ayyana asalin fom ɗin tsayawa takara a matsayin kyauta ga matan jam'iyyar ta APC. Aisha Buhari ta bayyana cewa yana da matuƙar muhimmanci mata a cikin jam'iyyar ta APC su jajirce domin tabbatar da ganin cewar sun samu nasara tare da yin gwagwarmaya da masu neman yi musu wariya. Anan kuwa ɗan takarar kujerar ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar karamar hukumar AD ta Arewa da kuma AD ta Kudu a can jihar wato da ke wato a can jihar Osun mai suna Musuluddin Adelekun ya fice daga cikin jam'iyyar ta APC. Adelekun dai, wanda ya zanta da manema labarai jiya a garin Ede, daga bisani ya sanar da komawa jam'iyyar NNPP.
Da yake tsokaci dangane da ficewar tasa daga APC, Adekilekun ya bayyana cewa tun a shekarar 2011 yake bayar da gudunmawa ta ci gaban jam'iyyar mai mulki a jihar Osun, amma kuma duk da haka shugabanninta sukan sanya 'yan takara zaɓin ransu a lokacin zaɓukan fitar da gwani na jam'iyyar, wanda hakan ya bayyana cewa tamkan wofantar da irin sadaukarwa da kuma amincin da yi wa jam'iyyar ne. Yanzu kuwa sai fagen sha'anin tsaro da za mu koma sha'anin na tsaro, inda rahotanni suke bayyana cewar 'yan bindiga da suka kai harin bam a kan jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna tare da kashe mutane tara da kuma yin garkuwa da fasinjoji kusan 70 cikin watan Maris sun saki ɗaya daga cikin mutanen da suke hannunsu wadda take ɗauke da juna biyu. Bincike da ya nuna cewa masu garkuwa da mutanen sun sako matar ne a bisa tausayawa bayan da ta shafe kwanaki 48 a hannunsu. A cikin wani faifan bidiyo da ya yaɗu a shafukan sada zumunta a jiya, matar ta yi kira ga gwamnatin tarayya akan ta tattauna da 'yan ta'addan tare da tabbatar da sakin sauran mutanen da aka yi garkuwa da su suke hannun 'yan bindigar. Sakin matar da mai ɗauke da juna biyu ya ƙara yawan mutanen da 'yan bindigar suka saki zuwa mutum uku daga cikin fasinjojin jirgin da aka sace kawo yanzu suka samu 'yanci. To ana shan labaran na barka da asuba daga mita 93.1 a zangon FM Arewa Radio. Za kuma iya sauraron labaran a arewaradio.com. To madalla, yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda aka zaɓi Sheikh Muhammad bin Zayed a matsayin sabon shugaban haɗaɗɗiyar daular Larabawa bayan rasuwar ɗan uwansa. Rahotanni da sun bayyana cewar sabon shugaban mai shekara 61 a duniya an amince da zaɓarsa bayan da majalisar koli, musamman kuma bayan da majalisar koli ta ƙasar ta tabbatar da zaɓen nasa da kuma aka yi amince da tattaunawa, wanda kuma hakan ya biyo bayan rasuwar, wato hakan ya biyo bayan rasuwar dan uwan nasa a makon da ya gabata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
A fagen harkokin kasuwanci, Bankin Duniya ya bayyana cewar nan da ya bayyana cewa man da Najeriya take haƙowa ya ragu a shekarar 2021 saboda rashin kulawa da kuma asarar kayayyakin more rayuwa a ɓangaren na harkokin albarkatun mai. Haka kuma Bankin na Duniya ƙara cewa har yanzu Najeriya bata ci gajiyar ƙarin farashin man fetur ba ko kuma tsadarsa da aka samu a duniya sakamakon raguwar haƙo man fetur ɗin da kuma tallafin man fetur da ake bayarwa a cikin Najeriya. Babban banki na duniya da ke birnin Washington shine ya bayyana hakan a cikin wani sabon rahoto da ya fitar da safiyar ranar Asabar.
Za ku saurari labarin
Kwallon kafa ta Liverpool ta lashe kofin FA a karon farko bayan shekarar 2006 bayan bugun da kai sai mai tsaron gida da ta yi nasara kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. An dai tashi wasan kowace ƙungiya na nema bayan da aka dawo daga hutun rabin lokaci, inda aka fara bugun da kai sai mai tsaron raga, wanda 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da suka haɗa da Ƙasar da kuma Sadio Mane suka barar da kwallayen da suka buga. Yanzu haka dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta haɗa kofi guda biyu a kakar bana, kuma tana harin lashe kofin zakarun Turai da na Firimiya a makonni masu zuwa. Ko da yake dai maki uku Manchester City ta baiwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a teburin gasar ta Premier. A wani ɓangaren kuwa, dan wasa Robert Lewandowski ya ci ƙwallo ta 35 a gasar Bundesliga a jiya, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta tabbatar da cewar ɗan wasan da ya fi kowa zira kwallaye yana son ya bar ƙungiyar, inda rahotanni ke cewa zai koma Barcelona.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Sashen masana yanayi na bayyana cewar Rogo da ke jihar Kano za a fuskanci rana kan ma'aunin Celsius 38, sai Lakwaje da ke jihar Kogi da za a ci da kan ma'aunin Celsius 33, yayin da a Billiri a jihar Gombe ake sa ran za a yi rana kan ma'aunin Celsius 29, sai kudancin ƙasar nan Cross River da kuma 32. Idan muka bar gida Najeriya kwara bata ƙasar Morocco za a yi rana kan ma'aunin Celsius 26, har ma da Kigali da ke ƙasar Rwanda. Tun sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mi sallama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko an ji cewa ƙungiyar ASUU ta yi alƙawarin duba roƙon majalisar harkokin addinai ta ƙasa kan buƙatar janye yajin aikin da ƙungiyar ke yi. APC ta tsaye da ranar tantance masu neman takarar shugaban ƙasa. 'Yan ta'adda sun saki wata mata mai ɗauke da juna biyu daga cikin fasinjojin jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna da aka yi garkuwa da su. A ƙetare an zaɓi Sheikh Muhammad bin Zayed a matsayin shugaban haɗaɗɗiyar Daular Laraba bayan mutuwar ɗan uwansa. Ta madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Abraman Balaraba Isa da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da safiya na ƙarshen mako. Sunana Nura Haruna Mudi nake fatan za a kasance.